An ce ka ce.
Bayan dogon tsawon lokaci da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya bace uffan ba game da zarurugan zuba zallan zanga-zangar da ake a Najeriya. A Juma'a ta babbar ranar ya yi gani da wasu 'yan majalisar wakilai tare Najeriya da ke tabbatar musu da cewa bai kamata a gaza jin koken matasan ba. Amma dai ya kamata shugabanni su gane cewa ana kan kunama ta bamce ma daman ba a gyatta ba.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zanga a Najeriya tana mai yekuwar shelantawa duniya cewa a ranar Asabar 10 ga watan Agusta ne za ta ƙara jagoranta wata gagarumar tawagar zanga-zanga ta mutane miliyan 1 a dukkanin jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar tana mai ƙara cewa wannan ne zai ƙara tabbatar da fafutukar da take yi na ƙoƙarin kawo shugabanci na garin ba abu ne na wasa ba. Sai shi an ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Chief Olabode George yana mai fadawa shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa ya kamata ya sake duba akan manufofin gwamnatin sa ko a samu ganin murmushi a fuskokin yan wannan ƙasa.
Bayan kai samaman jami'an tsaro a shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan, ƙungiyar ta kira taron kwamitin ta nazartarwa na gaggawa a sabariyar nan. Har ma dai an ji ƙungiyar ma'aikatan masana'antu tana faɗi cewa duk fawuya gwamnati tarayya ta yi dukkanin mai yiwuwa wurin gano waɗanda suka kai wannan ai. Asalin da gefe guda APC da PDP ke lugudan laɓa kan wannan samami.
Tuna ka ji jam'iyyar nan ta ACC ta bara tana mai faɗawa duniya cewa shekarar 2027 yankin kudu maso gabashin Najeriya ne ya kamata a ce ya samar da shugaban ƙasa. Jam'iyyar tana mai ƙara da cewa tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya shekaru 25 da suka gabata babu wani ɗan kabilar Iban da aka marawa ba ya zama shugaban ƙasa. Shi ma dai an ji jigon jam'iyyar APC Jiyo Eboke Yana mai baiwa shugaban ƙasa Tinubu shawarar cewa ya kamata ya gano menene musabbabin da ya sanya har yanzu matatun man fetur na wannan ƙasa ba sa iya tace man fetur har sai an ƙetara wata uwa duniya kana shigo da shi ƙasa Najeriya, 'yan Najeriya su amfana.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3409 tuntun. Maganar kai kawo na zaruru ganzu bazallan zanga-zangar matasan da ke ci gaba da wakana alkalin ma daidai suka go jagoran matasa APC da ke Amurka ya bule na tabbatarwa da matasa cewa tun da dai kun yi gunjin nan kuma an jiya. To kuma ɗaukan kawo ku janye dukkanin wani kuri na karata da tashin tashina a Najeriya da zanga-zanga ku. Shugaba Tinubu mai jide kuma ya ji dukkanin bayanai da kuka girki a titina. Za a yi dukkan maiwa wurin magance waɗannan matsaloli a dakaya da ya kamata idan ana kishin ƙasa a mai da wuƙa. Daga Kanon Dabo kuwa wutan bangoban tattagan Allah Umar Ganduje gaban kuliya ne ya ƙara gangotin jihar Kanan ta ƙara rigumar Gandujan da wasu mutu uku da ta buga su gaban kuliya tana ƙalubale da su a kan sanarin kuɗi na miliyan 57,400,000 da gwamnatin Kanan ke cewa an tattare su a lalitan gwamnatin jihar Kanan a lokacin Ganduje yana matsayin gwamna da tun wuri ya kamata kuliya manta sabo ta yi dukkanin maiwa na tattaro waɗannan kuɗaɗe a dawo da su. Cikin dai waɗanda gwamnatin Kanan ta yi ƙara har da kwamishinan ƙananan hukumomi tsohon Murtala Gara da ya taka takarar kujerar mataimakin gwamna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Ta ku a gefe guda shalkwatar tsaro ne take ci gaba da tilawar cewa tana faci gaba da na maza, musamman dai wurin fafutukan samar da domin tsaro a Najeriya. Domin kore baya bayan ma dai ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda 108 da ma dai ceto mutum 214. Daraktan watsa labarai a rundunar sojin Manjo Janar Edward Buba shi ne dai ya dire waɗannan kalamai da ya tabbatar da cewa dai sun samu karɓo makaman da basu gaza 66 ba. Sa'ilin da suka karɓo alburusai guda 487 da wasu tarin makaman da suka girke mace kwatar tsaron. Ya zuwa yanzu dai a cewar Edward Buba an sami 'yan ta'adda mutum 622 waɗanda suka miƙa wuya wa rundunar sojin wannan ƙasa. Amma rundunar na ci gaba da fafutuka na tabbatar da garcewa ta daƙile matsalolin tsaron da ke kai kawo a Najeriya. Daga maganar shirin shirya zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar Kebbi kuwa, rahoton da ke nuna cewa jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ta ayyana ficewa daga zaɓen ƙananan hukumomin da zai gudana a jihar. Shugaban PDP a jihar Kebbi, Bello Suri, da ya tabbatar da haka wa manema labarai. Da shi dai shugaban hukumar shirya zaɓen jihar Kebbin faɗan jam'iyyar APC ne da suna da yakinin ba fa zai yi musu adalci ba. Da wani sanya tun wuri suka ga cewa gwada su ayyana ficewarsu a wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da zai gudana 31 ga watan Agusta. Domin dai ba za su lamunci wanda ɗan jam'iyyar APC ne ya jagoranci zaɓen da a ƙarshen kashe dai zai miƙa wa jam'iyyar APC nasara ne ba. Shi kuwa jigo jam'iyyar PDP a Iko Bode George ne da ya ɓula yana su kan lamirin masu ikirarin cewa sai dai al'ummar Ibo su bar birnin Iko. Da cewa Bode George wannan rashin ta ida ne, wannan kuma rashin basira ne da toshe fahimta. Da cewa Bode George ne kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa kowace ɗan kabila dama ya gudanar rayuwa inda yake muradi a lunguna da sakunan Najeriya. A daka babu dalili da za a ce al'ummar Iban dolen dole sai sun bar Iko.
Yanda can kuwa shi an je shugaban cocin nan ta Evangelical Spiritual Church, Elijah Ayodele, yana mai ƙara tabbatar da duniya a wannan rana ta Juma'a cewa wasu alamu sun fara tabbatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi da tabbas idan dai an zo zaɓe a shekarar 2027, saboda dai ya riga ya san cewa al'ummar da ke yankin arewacin Najeriya za su haɗe kawunan su wajen tabbatar da cewa sun baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu mamaki saboda irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Sanarwa ta jagoran ɗariƙar cocin Evangelical Spiritual Church ɗin Ayodele na zuwa ne cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu ta bakin mai taimaka masa akan harkokin yaɗa labarai Oso Oluwatosin, da aka je na mai ƙara tabbatar da duniya cewa a yanzu haka dai ta fara tabbata al'ummar arewacin Najeriya kuma su tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai sake lashe zaɓe ba. A cewar sa, shugabannin arewacin Najeriya sun shirya canza gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta hanyar tsige shi idan dai an zo zaɓe, inda aka je Ayodele yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa duk da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawar da dukkanin wata barazana na yunkurin juyin mulki na soji, amma dai yana mai ƙara tabbatar masa da cewa ba shi da tabbas fa, saboda dai al'ummar arewacin Najeriya za su tabbatar da cewa bai sake lashe zaɓe ba.
Ɗan Najeriya da ya gano malamin addinin Kirista da ya saba zubo wahayi Primate Ayodele a wannan karo yana yi wa shugaba Tinubu da cewa fa a taka sannu domin 2027 'yan arewa za su yi gamgame kai su ɗirka ka da ƙasa a zaɓe da ke tafe. Ta yi wanga magana da batu iwa ga ta gizo, domin da irin wanga wahayi ka saba yin su, amma ƙarshen ƙarshe dai sukan ƙare dai a shaɗin tashi, babu abin da suke tsinanawa, in ji ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ce, in ce ko wannan ma wahayin zaka ce ayyo ba, shikenan kuma wahayin nan ya zama kamar ruwan sama, yi ma ake kawai lodo zuwa lodo abinka, gashi kana ta yin su gashi ko ba su tabbata. Kaga ƙarshen ƙarshe in aka ce share naye kake fara mai Ayodele, kar ka ce an ce ma makareci. Magana da cewa 'yan arewa suna da kumin shugaba Tinubu, wannan dilce ko ba a yi wahayi ba, domin dai suna ji a jika. Amma ɗan Najeriya ya ce, in dai talakan Najeriya ne, karka wani bashi amana, bari 2027 ɗin ta zo. Kana nan za ka gan shi ana kundin bala da shi cewa ko boda ko rai ya ɓaci walla. Daɗin da ma dai ɗan Najeriya ya ce, ana jin dukin nana shekara 4 kuma za a yi ko rabi ba a yi ba. Dabara dai ya ragai ga mai shiga rijiya, in ji ɗan Najeriya.
Tukacen kuwa shi an ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Chief Olabode George ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake duba manufofin gwamnatinsa. Yana mai ƙara da cewa rashin bibiyar manufofin gwamnatin ya sanya 'yan Najeriya ke tada ƙayar baya ta hanyar nuna zanga-zanga saboda halin da suka tsinci kawunansu. Olabode.
Bode George ɗin ya ce sake bibiyar manufofin da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kawai shine zai sanya a hangi murmushi a fuskokin 'yan Najeriya ta hanyar koyi musu abubuwan da suke da buƙata, ba wai faɗin kalaman da za su sake tunzura zukatansu ba. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Olabodin, wanda ya bayar da wannan shawara a lokacin da yake zanta da manema labarai akan halin da al'ummar ƙasar Najeriya ke ciki a birnin Iko, da ya ce kuma matsalolin sun haɗa da cire tallafin man fetur da kuma tsadar rayuwar da 'yan Najeriya ke fuskanta ta hanyar tashin farashi game da cire tallafin wutar lantarki. Da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP Olabode George ɗin ya ce wannan da ya shine umul abaisul ɗin da ya sanya 'yan Najeriya suka fita kan titina suna gudanar da zanga-zangar tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya cewa dole ne ta sake duba dukkanin manufofinta, domin dai 'yan Najeriya ba za su ci gaba da jurewa cikin ƙangin halin na matsa rayuwa ba. Daga nan ne kuma sai aka je na mai ƙara da cewa ƙasar Najeriya tana fama da tarin matsalolin siyasa da kuma tattalin arziki. A da haka ne yake mai ƙara cewa akwai buƙatar a samu ƙwararrun shugabanni da za su iya fitar da a'i rogo na daga halin da muke ciki a wannan ƙasa. Yana mai ƙara cewa idan wasu daga cikin ma Najeriya za su iya kula da kawunan su ta hanyar samo da kansu hanyoyin jin daɗin rayuwa, to ina ga ɗimbin matasan Najeriya da ke kara kaina a titina ba tare da aikin yi ba, inda ya ce wasu su ma dai ko iya ciyar da kawunan su ba za su iya ba, wanda kuma ya ce wannan shine babban abin da ya kamata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya sake nazari a kai domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin da halin da 'yan Najeriya ke ciki. Da yake magana kan harkar man fetur da iskar gas a tarayyar Najeriya da kullum kwanan duniya su ma ake ta ƙara samun taɓarɓarewa a fannonin, yana mai ƙara da ne batutuwan da suka shafi tallafin man fetur ɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire. A gaskiyar magana dai akwai buƙatar nan ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake dubawa. Haka kuma ita kanta wutar lantarkin, an ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP ya koka a kanta, da ya ce ta yi matuƙar tsadar da ya sanya yawancin daga cikin 'yan Najeriya suka haƙura ma da amfani da wutar lantarkin da kuma kasuwancin su, saboda ba sa iya biyan kuɗaɗen wutar lantarkin da suke iya gudanar da kasuwancin su. Wanda har ma aka ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa yana mai bayar da shawara nan ma ga matasa da cewa idan dai ma za su ci gaba da fita kan titina don gudanar da zanga-zangar, to ya kamata dai su fita cikin lumana da kwanciyar hankali, kana su bayyana wa gwamnatin tarayyar Najeriya ra'ayinsu akan abubuwan da suke da buƙata, ba wai su fita kan titina suna fashe-fashe suna kwashe dukiyoyin jama'a ba. Da ya ce gaskiya wannan dai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai kuma tuna ka ji su ƙungiyoyin matasan da suka lashe takobin cewa sai sun kawo ƙarshen rashin shugabanci na gara tarayyar Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zangar ce aka ji ta ɓara tana mai faɗin cewa idan Allah ya kai mu ranar Asabar 10 ga watan Agusta, a nan ne ma dai za a ƙara tabbatar da ainihin zanga-zangar ta gaskiya, inda aka ji ƙungiyar tana mai ƙara shelantawa duniya cewa a ranar Asabar ɗin na 10 ga watan Agustan ne kawai za ta ƙara jagorantar wata gagarumar tawagar zanga-zangar da za su fita kan titina, wanda kuma ta ce akalla na mutane miliyan 1 ne a dukkanin jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja, domin tabbatarwa da gwamnatin tarayyar Najeriya ko kaɗan ma dai ba su yi gezau ba na daga cikin irin halin matakin da suke ƙoƙarin ɗauka na shawo kan matsalolin yunwa da ake fuskanta da matsin tattalin arziki a wannan ƙasa. Wanda har ma aka ji coordinator ƙungiyar na ƙasa Sanyo Olojuwan yana mai ƙara tabbatar da duniya cikin wata sanarwa a birnin Abuja, inda yake mai ƙara cewa ƙungiyar tasa ta shirya ta yi haɗin gwiwa da dukkanin wasu sauran ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zanga a faɗin ƙasa Najeriya don su ƙara jagorantar matasa kimanin miliyan 1 a kowace jiha don a ƙara tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya ba za su gajiya ba. Yana mai cewa a baya dai mun fara kamar da wasa, amma daga bisani sai ga jama'a na ta bulbulowa suna mara mana baya, har ma da kuma kiraye-kiraye daga ƙasashen ƙetare. Da ya ce a gaskiyar magana dai zanga-zangar dai ta ƙara samun karɓuwa. Sai dai kuma an ji yana mai ƙara cewa duk da cewa ma dai an samu ɓata gari da suka mamaye cikin masu zanga-zangar don awon gaba da dukiyoyin jama'a, amma dai duk da haka dai atisayen namu na zanga-zangar yana ta ƙara samun fitowar jama'a da dama daga faɗin ƙasar nan, musamman ma dai a jihohin arewacin Najeriya.
To sai dai daga ci gaba da atisaye na zube bayanai sala-sala da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya tattara 'yan majalisar wakilai tare Najeriya da suka kamar ziyara yana yi musu. Obasanjon da aka yi dakon jin kalaman shi game da zanga-zanga da matasa ke gudanarwa, sai a Jumati babbar ranar da ya buɗe baka, da yake tabbatar da cewa babu dalili na tirsasawa matasa su Bar wannan zanga-zanga, domin dai haƙƙin su ne, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su, kuma ba mu yi musu abin da ya kamata ba matsayin mu na shugabanni. Suna jin yunwa, suna jin haushi. Dolen dole ne a ga ba daidai ba, domin kuwa an riga an kirayi ruwa ne dole a kanta. Obasanjo ya ce babu yadda za a ce gwamnati da al'umma suka zaɓa kuma al'umman suna jin fama na ata da wahala nan da can, a kuma ce al'umma ba za su fito su yi bore da tutsu da nuna gwamnati cewa ba su lamunci hakan ba. Tsohon shugaban ƙasan ya ce dai ya dai kamata mu gane cewa muna kan wata kunama ce ta bam. Idan ma daman bai yi baiwa ba, nan ba da jima ba wannan kunama za ta tashi. Ba daidai ba da a ce gwamnatin shugaba Tinubu ta rinka cewa komai yana tafiya daidai a halin ta san cewa ba a daidai ake ba, tafiya ake a makaki. Amma ta ci gaba da bambankiyan tabbatar da 'yan Najeriya cewa ana tafiya a kan tsari kuma za a kai ga kaci. Da wannan ita kanta ta san cewa ƙarya ce tsagwaranta. A can Obasanjo dai abin takaici ne irin yadda na sanya tubali na ginin ƙasar nan. Shugabanni da suka biyo baya sun ƙi ɗaurawa daga wannan tubali. Illa iya kama dai kawai jan mu baya suke a sa'ilin da muka tunkuɗa Najeriya gaba.
Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji wani jigon jam'iyyar APC, Joe Igbokwe, yana mai miƙa buƙatarsa shi ma ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa ya kamata ya gano dalilan da ya sanya matatun man fetur na Najeriya ba sa aiki har wannan lokaci. Joe Igbokwe yana mai mamakin yadda matatun man fetur na tarayyar Najeriya guda huɗu ba sa iya tace man fetur ko da lita guda. Yana mai mayar da martani ne akan kalaman da ministan kuɗi Wale Edun yayi na cewa Najeriya na kashe dala miliyan 600 a duk watan duniya wajen shigo da man fetur a wannan ƙasa, inda yake mai karaca bai kamata a ce an je ministan kuɗi na tarayyar Najeriya har ma ya iya fita yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa gwamnatin tarayyar Najeriya na kashe miliyan 600 a duk watan duniya don shigo da tataccen man fetur ɗin daga ƙasar ƙetare, da ya ce a gaskiyar magana dai abin kunya ne ga ƙasa Najeriya da kuma ya kamata ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bincika dalilin da ya sanya matatun man fetur na tarayyar Najeriya ba sa iya tacewa.
To sai dai daga maganar kai samaman da aka yi wa shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar da take ci gaba da kwakwa da kulafucin cewa ba a yi mata daidai ba, ƙungiyar ce ta bakin shugaban ta Joe Ajaero. Ta bala tana tabbatar da cewa dole dole ta kira taro na gaggawa na kwamitin zartar wata asabariyar nan domin tattaunawa da fitar da matsaya, domin dai an riga an tsokane ta akan wannan yunkuri da aka yi na tattare dukkanin bayanai da ya shafi ƙungiyar domin cimma wata manufa ta daban. Tuni dai kungiyoyi da daman gaske suke ci gaba da Allah wadai da wannan samame da aka kai wa shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tare kasan da aka ji shi jagoran ƙungiyar ma'aikatan masana'antu ma dai yana tabbatar da cewa ya kamata a yi dukkanin mai yiwuwa wurin tattaro waɗanda suka kai wannan samame domin gurfanar da su. Da a gefe guda ma dai akan yi jam'iyyar APC da ma dai jam'iyyar adawa ta PDP suna ci gaba da su kan lamirin juna akan wannan samame da aka kai shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tarayyar ƙasa. Asalin da APC ke cewa dai a taka sannu wurin ci gaba da bincike da gano musabbabin wannan kai samame. Shi mataimakin kakakin jam'iyyar PDP Ibrahim Abdullahi faɗi yake cewa dai wannan fafutuka ne na ganin an gurgunta ƙungiyar kwadago ta tare ƙasan daga ci gaba da yaƙi da take wa ma'aikata a wannan ƙasa. Da PDP ta ce dai wannan abu ne na Allah wadai. Shi ma dai kakakin jam'iyyar Labour Party ya soki lamirin abin da ya wakana. Da shi dai wannan aiki na jami'an tsaro dai abu ne na dolen dole a yi Allah wadai da shi. A shi dai babu yadda za a yi wani jami'in tsaro da yake son wani abu game da ƙungiyar kwadago a ce ya yi wa mata wannan shiri na yaƙi ya faɗo cikin dare a matsayin shi na jami'in tsaro idan ba da wani musabbabi ba. Shi ma dai sakataren watsa labaran jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson ya ce dolen dole mutum ya fara tunanin cewa anya ba mulkin soja muke ba, domin dai babu yadda za a ce ƙungiyar kwadago a kai sammabe hashal kwatanta ba tare da wani dalili ba. Asalin da babban lauyan Najeriya Femi Falana nake cewa wannan samame da aka kai ƙungiyar kwadagon yana tuno mana da irin abun kunyar da aka rinka yi a lokacin mulkin karfa-karfa na soji.
Duk can kuwa ita an je jam'iyyar nan ta ACC ta bara tana mai tabbatar 'yan Najeriya cewa kamata ya ma dai idan Allah ya kai ma shekarar 2027 a barwa yankin kudu maso gabashin Najeriya shi ma damar ya samar da shugaban ƙasa. Jam'iyyar ta ACC tana mai ƙara da cewa idan ma dai za a iya tunawa, tun dawowar mulkin demokuraɗiyya shekaru 25 a tarayyar Najeriya, babu wani ɗaya daga cikin 'ya'yan kabilar Iban da aka mara.
Baya ya zama shugaban ƙasa. Shugaban jam'iyyar Olusegun Peter ne wanda ya bulle na mai tabbatar da hakan a lokacin da yake ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar ACC ɗin na jihar Abia a Umma Ahiyan jihar, wanda ma aka je na mai karaciya kabilar Ibn ba su ƙara samar da shugaban ƙasa ba tun bayan da aka kashe tsohon shugaban ƙasa Janar Johnson Agwai. Jawaba kan na shugaban jam'iyyar ACC Olusegun Peter na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji mataimakin shugaban jam'iyyar ACC na ƙasa reshen arewa maso yamma Ibrahim Abdullahi ya wakilta, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya cewa dai idan aka duba da yankin arewa da kuma kudu maso yamma suka samar da shugabannin ƙasa har sau biyu, to kamata ya baiwa yankin kudu maso gabashin Najeriya su ma damar da za su samar da shugaban ƙasan ko da sau ɗaya. Wanda ma aka ji mataimakin shugaban jam'iyyar ACC na shiyar arewa maso tsakiyar Ibrahim Abdullahi yana mai ƙara tabbatar da ƙwazon 'ya'yan ƙabilar Ibo a wannan ƙasa, da ya ce a gaskiyar magana da yana ganin cewa idan ma dai su ma aka ba su dama, to akwai warciya su ma dai za su iya magance matsalar tattalin arziki da ake fuskanta da kuma tsadar rayuwar da 'yan Najeriya ke ta kokawa. Ibrahim Abdullahi yana mai ƙara tabbatar da shugabannin jam'iyyar ta ACC na jihar Abia cewa dole ne sai sun samar da haɗin kai da daidaito, kana kuma su tabbatar da cewa sun cire kabilanci da kuma addini a dukkanin lamuransu. Yayin da a can kuwa ita wata babbar kotun jihar Enugu Balate tana mai bayar da umarnin hana barista Ogochukwu Abala gabatar da kanshi a matsayin shugaban jam'iyyar APC na jihar Enugu, inda har ma aka ji babbar kotun tana mai ƙara tabbatar da duniya ta bakin mataimakin babban magatakarda na ɗaya JI Ogum, da aka je na mai ƙara tabbatar cewa har ila yau su kansu wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Enugu su ma dai kotun ta haramta musu su ma su ci gaba da bayyana kansa a matsayin shugabanni a jihar, da aka je na jero irin su Augustine Olumona da kuma Mr. Jude Chinedu Anibo, sai Mr. Moses Emeka Eze da barista Sunday Oboke da kuma Mr. Ogu Christian da Mr. Eze Chidebere John da kuma Sarauniya Charles Onyekachi game da Comrade Ezegu Doko Chikadabia, da ya ce dukkanin su dai kotun ta haramta musu su ci gaba da kirarin cewa su ne shugabannin jam'iyyar APC a jihar ta Enugu.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawari na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi da Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa Salaman ce ka ce PDP dawo dawo, APC ta gaza. Sakon kawun lawan zan kafe kubau kenan. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗawa Bola Ahmed Tinubu ya mai da tallafin man fetur shine dai kawai alkhairi. Sakon Muhammad Dan Masani garkuwan Zazzau babba. Salam daga Hajiya Rahinatu matar Alhaji Dangude madakin Kwaba ta ce to 'yan Najeriya sai dai ku yi haƙuri. Bola Tinubu dai an bashi bashi kuma sun riga sun sai motoci da jiragen sama da na ruwa, ba zai iya ba mu tallafin man fetur ba. Usman Bago ɗan Daura ya ce salaman ce ka ce yanzu dai mun gane masu ƙaunar talakawa a Najeriya. Abin da ya rage kawai shine za a gane idan dai an zo zaɓen ƙananan hukumomi. Ibrahim akwai mai Fambego ya ce wayo Allah APC kin yi abin kunya, ba za ki iya ba ne ki faɗa mana mana. Bayanan sako ko ya ce an ce ka ce da Allah ku tambaya mana ɗan majalisar mu ta wata yamma. Bijimi mun ji shi shiru ba ƙudiri ba aiki. Sako daga Malam Mustapha Wazata. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata zancen ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Juma'a ta babbaran nan kwanaki su dawo 1022 kacakal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida. Ba tsigo suka madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta gabaran sanda ke faɗaɗa akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa da ke dafa ɗimirin kwarmati da zaren zangarganiyar zagir-zagir a manana hauro biyawa. Don shugaba Zurwaje Bolantina waye tausayi ga jijjiɓe talabcin tallafar ɗaurin mayin jani ina reto da tsada ragin cimaka da kul'ayi ya yi surukutu irin na shugaba keke da keke. Take hauro biya a hankure da jimre kutubo na tabawa rima da karfan na haurora da tsada Gulayi, gyaran yangar dai da kani ga mata hauro biyawa ake, akwai warsa wasa yau da sa'ida a ƙarshen kaji dardi bace yake hauro biyawa da suke dab da malgaila za su iske dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba har su mai shige ba na ƙurƙa'un su shige. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce. Sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.